Shugaban APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda ya gudanar da taro da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a jihar Filato. Farfesa Nentawe ya bayyana cewa jam'iyyar tana yayi, inda 'yan adawa ke rububin shigowa cikinta. Haka zalika ya ba da tabbacin cewa wasu fitattun mutane daga cikin jam'iyyar ADC za su tattara kayansu zuwa jam'iyyar APC. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda ya yi magana kan sauya sheƙar da ake yi zuwa jam'iyyar. Farfesa Nentawe ya bayyana cewa ƙarin 'yan siyasa daga jam'iyyun adawa za su koma APC a kwanaki masu zuwa. Jaridar The Nation ta ce Nentawe ya bayyana hakan ne a lokacin taron da ya gudanar da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na jihar Filato a otal ɗin Crest da ke birnin Jos a ranar Juma'a 17 ga watan Oktoban 2025. Yayin da yake neman afuwa kan jinkirin zuwansa wurin taron, Farfesa Yilwatda ya ce hakan ya samo asali ne daga taron da ya halarta a jihar Kebbi tare da gwamnonin APC domin tantance halin da jam'iyyar ke ciki. Wanne hali APC take ciki? Farfesa Yilwatda ya tabbatarwa da mambobin jam'iyyar cewa tana cikin ƙoshin lafiya kuma babu abin da ke damunta, a cewar rahoton jaridar Tribune ya tabbatar. Ba wata ƙwayar cuta ko ta ƙwayoyin halitta da ta kama jam'iyyar, har ma mun kai ta ɗakin gwaji a Kebbi kuma sakamakon ya fito lafiya lau, a cewar Farfesa Nentawe. Jigajigan ADC za su koma APC, a cewar Yilwatda. Shugaban jam'iyyar ya kuma bayyana cewa APC za ta karɓi wasu sabbin masu sauya sheƙa daga jam'iyyar ADC a mako mai zuwa. A mako mai zuwa zan karɓi wasu fitattun mutane daga ADC. Wasu daga cikin waɗanda suka sauya sheƙa daga PDP zuwa ADC yanzu za su dawo APC. Yawancinsu sun kammala gwajin lafiya kuma za a bayyana su a hukumance nan da mako mai zuwa. Wani daga cikin masu sauya sheƙar ya yi ƙoƙarin bayyana kansa kwanan nan kuma wataƙila kun gani a labarai, amma za mu karɓe shi a hukumance nan ba da jimawa ba. Mutane da yawa suna shigowa, 'yan majalisa, gwamnoni da sanatoci. APC ita ce amaryar siyasa a wannan lokacin, a cewar Farfesa Nentawe. Farfesa Yilwatda ya yi godiya. Haka zalika ya gode wa mambobin jam'iyyar bisa goyon bayan da suka nuna masa lokacin da mahaifiyarsa ta rasu kwanan nan. Lokacin da na rasa mahaifiyata, dukkan iyalan APC musamman na Filato sun tsaya tsayin daka tare da ni. Kun bani kafaɗa da zan jingina, kun zama ginshiƙi mai ƙarfi a gare ni a lokacin da na fi buƙatar taimako. Hawayena sun daina gudana saboda kun kasance tare da ni don ba ni tausayawa da goyon baya, a cewar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda.